Mun gode da ziyarar wannan channel ɗin tamu ta Aljawir TV domin kasancewa da mu a koda yaushe. Kada ku manta dai da ku danna mana subscribing a wannan tasha tamu mai albarka, sannan ku danna alamar ƙararrawa wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da kasancewa da mu.
Bayan kalaman Sadiq Sani Sadiq, yanzu yanzu Sheikh Murtala Bello Asada ya sake magantuwa game da lamarin da ya faɗa kan hadisin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da wanda suke maganganu a kai. Inda a yanzu Sheikh Murtala Bello Asada ya magantu, sannan ya yaba wa majalisun Dutsen Tanshi, musamman jihar Bauchi, inda ya yabe su kan wannan ƙadiyyar kairin, inda ya ga irin tururuwar goya masa bayan da suka yi, inda ya ce tabbas sun cancanci yabo. Inda a yanzu dai Sheikh Murtala Bello Asada ya sake magantuwa game da lamarin hadisin nan na fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda ya ce ba fa faɗarsu ba ne. Sannan ya yi fashin baƙi game da mai barewa kan zuwansa masallacin Musa Ayuba Lukuwa, inda ya ce tabbas da ya zo da ya ga aika-aika. Sai dai idan ba ku manta ba, Sadiq Sani Sadiq ya yi martani game da Sheikh Murtala Bello Asada da ma masu ikirarin wannan hadisin na fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na cewa iyayensa suna wuta, inda ya fara shan zazzafan martani ga inda ka fatanin malaman ɗariƙa ba mu ji wanda ya fito ya soki Sadiq Sani Sadiq ba, duba da su dama suna wannan tsagin na cewa bai kamata a dinga kawo wannan hadisin na cewar iyayen Annabi suna wuta ba, amma daina kawo wannan hadisin. Inda a yanzu Sheikh Murtala Bello Asada ya bayyana cewa ba fa lokacin siyasa ba ne a yanzu, ba lokacin maganar siyasa ba ce, lokaci ne da zai jinjinawa, inda ya ce a yanzu lokaci ne da zai jinjinawa Sheikh Musa Ayuba Lukuwa. Ga kuma irin furucin da Sheikh Murtala Bello Asadan ya yi, ku ji ku saurara.
Labaru za mu yi. Abinda muke cewa shine sunna sat, biɗa san. Yau duk inda cikin masu bautar kaburbura yake ya cika da ruwa. Duk inda cikin mushrikai yake hankalinsu tashi yake. Ba abinda ka tashi birnin Sokoto sai sunnar manzon Allah. Ba abinda ka tashe sai sunna. Don haka ko kaki ko kaso, sunna ta shiga gidanka. Duk wani gidan mandiri, gidan tullu da tsullu, gidan sunna ta shiga. Don haka abinda muka cewa ahlus sunna wal jama'a mu ƙara gode ma Allah. Ahlus sunna wal jama'a mu ƙara gode ma Allah. Wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'urun. Sun kulla makirci, wani irin makirci. Allah ya ce wa makarna makaran, mu ko mun yi sakayyan makircin gare su. Wa hum la yash'uruna, ba su sani ba. Ya Allah, muna godiya gare ka. Abinda nake ƙara tabbata muku shine ku tsayu kamar yadda kun ka tabbata. Ahlus sunna wal jama'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam huɗu ba yayi sukutum cikin huɗu ba yayi kira ga sahabbai, yace ayyuhan nas, ya ku mutane, la tatamannu liqa al adu, kak ku gurace haɗuwa da abokan adawa, kak ku yi ta cewa Allah shi kawo bala'i, Allah shi kawo tashin hankali. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace wasallallahu al-afiya, ku roki Allah zaman lahiya. Ma'ana wasallallahu al-afiya, ku roki Allah zaman lahiya kullum. Ku yi ta faɗi, ya Allah ka kawo mana zaman lahiya, Allah ka kawo mana kwanciyar hankali Najeriya, Allah ka kawo mana zaman lahiya jihar Sokoto, jihohinmu na arewa, Allah ka ku roki Allah zaman lahiya. Sai manzo Allah ya ce amma fa iza laqitumuhum fasbiru, in kun ka haɗu da abokan adawa ku yi hankuri. Wallahi namiji bai gudu sai ya san abin da ya sa shi gudu. Shi yasa nika faɗa muku, ina maimaita muku, makirai, miyagu, yan bid'a, kuma wallahi cikin godiyar da muke wa Allah, wannan daga sai Allah ya haɗa kan ahlus sunna akan ta. Sun yi duk makircin da suka yi su samu wani bara gurbin ahlus sunna wanda zai mara musu baya don a ce don haɗaka inda za ku gane haɗaka ta an kai da 'yan Shi'a da 'yan Abdul Jabbar da 'yan Ƙadiriya da 'yan Tijjaniya, duk sun ka haɗu akan mutum guda, shine wa? Malam Musa Ayuba Loko. Duk Allah ya game su ya musu darka guda. Duk wanda a cikin su cikin bakin ciki ya kwana. Malam Musa Lukuwa ya yi su adab, ya yi magana ga janibin iyayen manzon Allah. Da Allah ya tashi kama su, sai ya hidda wani bijimin malamin da babu ɗan da ɗiya mace ta tsugunna ta haihuwa jihar Sokoto wanda ya isa ya kalle shi ya ce ba malami na ba. Kuma cikin su Allah ya tasai yana cikin majalisar mai alfarma sarkin musulmi, alƙalin malamai na jihar Sokoto, an kai mai tambaya. Kuma ko sai inda Allah ya kama su, su sun ka tono yuƙayyan kansu, takarda sun ka kama rubuta ma mallamai suna tura musu don su ce mallaman jihar Sokoto sun yi ittifaki jinin Lukuwa ya halatta. Kai, waɗanda sun kai muna hukka Allah.
Da an ka kai ma alƙalin mallamai, sai ce to aƙidan mu guda da Musa Lukuwa. Abin da ya faɗi shi an fahimta ta, kuma hadisi ne ya karanta kuma ingantacce. To abin da za ku ganewa, in dai Malam Musa Lukuwa ya yi ridda, jinin Malam Musa Lukuwa ya halatta, to jinin alƙalin mallamai fa? Kai, waɗanda sun kai muna hukka Allah, waɗanda sun kai muna hukka Allah. Ya Allah, muna roƙonka ka ƙara ruguza su. Wato abin da ya kamata ku sani, ya haushi na takaici na wallahi da baƙin cikin Lukuwa suka tashi da shi suka yi ne. Da Allah ya tashi taimakon sunna, sai ya haɗa Mallam Musa Lukuwa da ɗiyansu. Duk inda kuma haga yanzu haɓa layin cikin gidajensu yake. Yaro yana cikin gida ana haɗin jinin Lukuwa ya halatta, yana cewa la baba, akwai matsala don mu can muki. Don haka babu abin da ke magana sai sunna. Don shi da an ka kasa tunkarar Lukuwa da hujja, sai an ka bi ɗayan ta'adda. Mista sun ka bi ɗayan ta'adda. Asalin rikicin waɗannan 'yan biɗa da Mallam Musa Lukuwa, kun san kowane rikici na? Rikici na akan shirkar da aka yi Hubbari. Mallam Musa Lukuwa ya ce ana shirka Hubbari, inda ɗan da ɗiya mace ta tsuguna ta wacce za su yi ƙarya ta, ba a shirka, muko mu nuna shirka. An ka ce ana bautar kaburbura Hubbari, da sun ka rasa yadda za su yi, sun kai ta bin Malam Musa Lukuwa su samu koda tuntuɓen harshe, Allah bai sa sun ka samu ba. Sai gashi ya karanta hadisi sahihi manzo Allah, sai sun ce ya soki iyayen manzo Allah, don haka jini ne ya halatta. Suna nan suna tara yara, suna faɗa musu cewa a yi tashin hankali a ƙone gidan Lukuwa. Ya aka ƙone gidan Lukuwa, dole gwamnati ta ce a roshe wurin, a jira kwamiti zai yi kaza. Wallahi kun makara. Wallahi ko ita gwamnati Allah Allah take ta rabu lahiya da mu, balle ku, saboda don wallahi sun san bamu biɗa komi gare su, komi bamu biɗa gare su. Mu addini muka yi, kuma wallahi babu wanda ya isa ya hana mu yin addini. Wallahi yadda kuke son ku rayu haka muke son mu mutu. Amma yanzu abinda muka ca, ɗan ta'adda da kun ka ɗauko mai barewa ya tafi ya kashe Musa Lukuwa. Ku ɗauki misali, ni ashin har da sun ka kawo, sun ka ce Malam Musa Lukuwa ya karanta hadisi ya ci zarafin iyayen manzon Allah. Tsakaninku da Allah, Mallam Musa Lukuwa yayi karatu ko Murtala Asada? To da yake su can tun farko an rubuta musu da Lukuwa da Murtala Asada, saboda takwallai na da sun ka taho sai sun ka ce za a je a kashe Murtala Asada da Lukuwa. Wannan ya nuna muku ba asalin magana hadisin ta ba, koyayyen manufa ta wadda a ƙarƙashin ƙasa. To da sarakunan gargajiya da miyagun 'yan siyasa, wallahi sai mu ce mutu bi gaiziko. Kun san sun taɓa wa wasu mutane haka, sun ka rinka rubuta takarda, ana zuwa ana kashe su ɗai bayan ɗai. Ina yi muku rantsuwa da Allah, wallahi mu wanga faɗa jikokin mu in akwai su sai mun rubuta musu wasiya. Don idan an ka fara ba a bari. Mun san ku, mun san gidajen ku, mun san uwayen ku, kun san namu. Don haka abinda muka cewa shege kan fasa. Lukuwa dai shina nan lahiya ce lau. Wallahi ko wani abu mun ka gani ga Musa Lukuwa, duk sai mun kai ku gaba ɗaya mun baro. Insha Allah sai mun kai ku mun baro. Muna faɗin wannan duk duniya ta jiya. Muna jinjina da yabo ga sauran ahlus sunna, musamman na Bauchi, Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Iyaka na abudu, iyaka na abudu, iyaka na abudu. Ka saka ma ahlus sunna Bauchi da alkhairi. Ahlus sunnan Kano, Allah ya saka musu da alkhairi. Ahlus sunnan Kaduna, Allah ya saka musu da alkhairi. Ahlus sunna Abuja, Allah ya saka musu da alkhairi. Sauran ahlus sunna muna roƙon Allah ya ƙara haɗa kanunsu. Abinda nika son ku sani, ɗan ta'adda mai barewa dai yana hannun jami'an tsaro. Don haka yanzu duk wani munafiki da a ƙarƙashin ƙasa zai fito. Fiya fiya na an ka watsa, hayaƙi na hidda na kogo. Duk wani makirin ɗan siyasa, wani makirin basarake, wani munafikin mallami, gobe za ku ga huska ta yi. Mu wallahi yanzu abin da ɗaya muka jira mu ga wane na zai ɗaukan ma mai barewa lauyoyi. Kusa abin mamaki, wallahi FR 10 agga mai barewa ta kisa. So ɗaya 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 so 10 ana kai shi da kes na kisan kai, kuma ana kai shi kotu, kotu na tabbatar suwa, ana kai shi kuma wasu na amso shi. To yanzu an zo jallayi.
Ya haɗa mugun hannu, ya haɗa mugun hannu. Muna roƙon Allah ya saka ma jami'an tsaro da alkhairi. Sun yi abin da ya kamata. Mun yi ƙorafi a kansu, sun gyara ko ba su gyara ba? Ni za su yi, ba su da abin da za su yi, yanzu za su kai ma kotu. Yanzu munafukan 'yan siyasa da munafukan sarakuna da miyagun mallamai suna nan suna mitin tun jiya. Mu abin da muka so, don girman Allah, in akwai wani ɗan siyasa ko wani basarake da zai sa a sake shi, don Allah ya sa a sake shi. Wallahi abin da Bahaushe ka cewa kwakwa na lahiya shi ya so. Mutum wallahi abba yin alƙawali sau 14 sai ya kashe malamin mu, sannan mu gane yana yawo hanyoyi. Shekaran jiya ƙarfe 2 na rana ya tafi bypass da gatari ne da addatai, wai ya ɗauka nan Mallam Musa Lukuwa zai bi zuwa gona. Don ku gano asamin na an ka bashi su, yanzu tashin hankalin su mai barewa na ga hannu. In ba su yi tashin hankali ba, in yan matsu zai haɗu da wani da wani da wani, su sun kasa ni aiki. To muna nan muna kallon ku. Don haka gobe za a je kotu da shi, gobe za a je kotu da shi. Don haka in barazana za a wa alƙali, ko umarni za a bashi, ko ɗan siyasa, ko basarake, ko ƙungiya ta malamai, muna jira. Wallahi mu duk ɗai take gare mu. A zauna lahiya, a zauna lahiya. Kwacce yana so ranka kaso nashi, kwacce yana so ranka kaso nashi. To amma kuma ba mu tuya.
To wannan kenan. Kun dai ji irin furucin da Sheikh Murtala Bello Asadan ya bayyana dangane da abubuwan da ke faruwa kan karanto hadisin da ya yi na fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da har aka samu wani mai barewa yake neman barazana da cewar zai kashe Sheikh Musa Ayuba Lukuwa. Inda Sheikh Murtala Bello Asadan ya ce, to gwamnati ma ya ta iya da su, balantana kai karan kaɗa miya. Da ka sake ka yi wannan abin da ka ga yadda ake yi. Shin me za ku ce akan wannan furucin na Sheikh Murtala Bello Asada? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.